Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Alhaji Ibrahim Rabu, mahaifin Shatu, za su tafi gidan Alhaji Hassan. Mahaifin Dr. Faruk, mota biyu 'yan uwa suka yi domin tafiya. A ciki kuwa har da Saifullahi da mahaifinsa da Alhaji Ma'aruf da Hajiya Asiya da Husna sai Shatu wacce za ta kai su gidan. A bakin ƙofar gidan suka yi fakin, mai gadi suka tambaya mai gidan yana ciki ne? Eh, yana ciki, ya ce da su. Aka shi suka yi tafiya gaya ma mai gidan yana da baki. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Da gudu ya dawo tare da faɗin, an ce ku shiga daga ciki. Gaba ɗaya suka sauka suka nufi cikin gidan. Shatu ce a gaba, tafiya take yi amma gabanta sai yawaita faɗuwa yake yi, duk da tana cike da farin cikin zuwa gidan. A cikin gidan, Alhaji Hassan ne tare da ɗan uwansa Alhaji Hussein da Hajja mahaifiyarsu suna tattaunawa akan kasuwancinsu yadda yake gudana. Zuwan mai gadi ya tsayar da hirar tasu saboda jiran baƙin da aka sanar da su. Mai gadi shine a gaba domin yi musu jagora zuwa cikin gidan. A babban falon da su Alhaji Hassan ke ciki ya nuna musu, ciki da sallama suka shiga. Gaba ɗayansu ganin waɗanda ke shigowa ne a ciki ya sa Alhaji Hassan miƙewa tare da faɗin, "Haba, su waye nake gani haka a cikin gidana?" Ya faɗa fuskarsa ɗauke da fara'a. Alhaji Ibrahim da Alhaji Ma'aruf su ma cikin mamaki suke kallon su. Alhaji Hassan tare da faɗin, "Dama kai ne a gidan? Insha Allahu." Bayan sun zauna Alhaji Hassan ya dube su cikin mamaki ya ce, "Wato ashe Alhaji Ibrahim kai da Alhaji Ma'aruf kuna a gari amma haɗuwa ta yi wuya?" "Haka ne wallahi," Alhaji Ma'aruf ya ce tare da faɗin, "Ko yanzu ma wani abin ne ya taso mu, amma daga yanzu insha Allahu ana tare." Ƙwarai kuwa, bayan an gaisa cikin girmamawa. Alhaji Hassan ya dube su tare da faɗin, "Allah ya sa lafiya dai." "Lafiya lau, sai dai wannan ce dalilin haɗuwar mu da ku," in ji Alhaji Ma'aruf ya faɗa, tare da nuna Shatu wacce kanta ke sunkuye tun shigowarsu. Sai a yanzu ta ɗago kanta. Kallon da suke yi duka haɗe da zaro ido tsakanin Alhaji Hassan da Umma da Hajja da Alhaji Hussein gaba ɗaya. Umma ce ta yi ƙarfin halin cewa, "'Yata, dama kina nan?" Alhaji Hassan ya dubi su Alhaji Ma'aruf cikin neman ƙarin bayani kafin ya ce, "Dama kun san wannan?" Ya nuna inda Shatu ke a zaune. Alhaji Hussein wanda sai a yanzu ya saka bakinsa ya dubi ɗan uwan nasa ya ce, "Wannan a ita ce yarinyar da muke nema." Murmushi Alhaji Hassan ya ce, "Ƙwarai ita ce." Kallon su ya sake yi tare da tambayar ko sun san Shatu? ‘Yar dariya Alhaji Ibrahim ya yi. Alhaji Usman mahaifin Saifullahi ne ya gyara zama, sannan ya dube su cikin nutsuwa kafin ya ce, "Wannan ya take a gun Alhaji Ibrahim, sannan ya ce ga mahaifiyarta wacce ta haife ta." Ya nuna inda Hajiya Asiya take a zaune, sannan ya yi musu bayanin yadda suke da Shatu, tare da basu labarin ƙaddarar da ta raba ta da iyayenta har zuwa yanzu da Allah ya bayyanar da ita. Ya ce, "Mun zo godiya a gare ku saboda irin taimakon da so da ƙaunar da kuka nuna mata." Gaba ɗayansu shiru suka yi suna al'ajabin wannan lamari. Umma kam sai yanzu ta yi ma Hajiya Asiya kyakkyawan kallo wacce aka ce mahaifiyar Shatu ce. Tabbas ba sai an tambaya ba saboda ga kamanan kwance akan fuskokinsu. Hamdala Alhaji Hassan ya yi shi da ɗan uwansa suna mamakin wannan abu. Lallai Allah shi kaɗai ke shirya yadda ya so. Gaba ɗaya sun tausaya ma Shatu ba kamar Hajja da ke kuka har da hawaye shaɓe-shaɓe. Cikin kuka ta riƙe Shatu haɗi da faɗin, "Shatu, ki yafe min duk abin da ya faru a baya, sharrin shaiɗan ne, kin ji? Kin sha wuyan rayuwa." Ita ma Shatu hawaye ne kwance a kuncinta. Sai yanzu Alhaji Hassan ya yi magana tare da faɗin, "Ba godiya a tsakaninmu da ku, domin ɗa na kowa ne, duk abin da muka yi mun yi ne saboda Allah, sannan wannan taimako ai ni na yi wa kaina, domin Aishat ni ma ya take a gona, idan kuka duba tsawon shekarun da muke tare da ku. Sai dai mu ce Allah ya tsare faruwar haka gaba." Amin, dukansu suka amsa kafin su ci gaba da hira. Ya Faruk ne ya farka daga bacci sakamakon mafarkin da ya yi.
Daga hannuwansa ya yi sama tare da faɗin, "Ya Allah, ka tabbatar min da mafarkina." Agogon da ke saye a hannunsa ya duba, ƙarfe 3 daidai. Tashi ya yi toilet ya nufa, brush ya yi sannan ya fito, ya nufo cikin falo domin cin abinci, saboda a yanzu cewa yake ya ajiye masa abincinsa. Yana danna kansa cikin falon, idanuwansa suka yi tozali da Shatu da ke zaune. Murza idanuwansa ya shiga yi ko da gizo suke masa. Da sauri da sauri ya tsallake waɗanda suke gabansa, gun Shatu da ke zaune ya nufa, kai tsaye wani tsuguno ya yi a gabanta, hannuwanta duka biyu ya riƙe kamar za a ƙwace masa ita. A inda suke za su iya jin saukar numfashin juna tsakanin shi da ita, cikin wani yanayi na shauƙi da bege ya ci gaba da binta da kallo mai cike da sakwanni. Kafin ya ce, "Aisha, ki faɗa min, anya idanuwa na gaskiya suke nuna min ba shirme ba? Ki ce ke ce kika dawo gare ni. Aisha, me yasa kika tafi kika bar ni? Kin san yanayin da kika jefa zuciyata kuwa? Tabbas Aisha, son ki yayi zurfi a cikin zuciyata, wanda ya kai matakin da duk wanda ya ce zai raba ni da ke, to tamkar yana son raba ni da rayuwata ne. Shatu, ba zan sake barin a raba mu ba, zan ci gaba da son ki, zan rayu da ke, ba zan bar ki ba." Hannun Aisha ta jawo ya ɗora akan ƙirjin shi. "Aishat, kin ji yadda zuciyata ke harbawa? Duk wata harbawa tana yin sa ne tare da son ki, da son kasancewa da ke har abada. Aishat, ki duba ki ga yadda son ki ya sauya ni lokaci ɗaya, ya maida ni abin tausayi." Tsawar da Alhaji Hassan ya daka masa ce da dawo da shi cikin kogon son da ya zurfafa, tare da faɗin, "Ba ma son shashanci, ba ka ganin mutanen da ke cikin falon ne?" Daga kansa ya dubi mutanen da ke cikin falon cikin jin nauyi da kunyar su ya sunkuyar da kansa ƙasa domin duk shi baya ganin su. Gaida su ya duka cikin girmamawa, duka mutanen da ke cikin falon sun tausaya masa, wasu na har da hawayen tausayinsa. Haka a gefen Saifullahi, shi kansa duk da yana jin kishin ya Faruk a cikin ransa, ganin yadda ya wani shige a jikin Shatunsa, amma sai da ya tausaya masa. Alhaji Ibrahim ne yake kallon Faruk domin ba zai taɓa manta shi ba, saboda akwai wani a cikin yaransa da ya kwanta ciwo sosai, shi kuma a lokacin baya ƙasar, asibitin ya Faruk aka tafi da shi, a lokacin ba kuɗin da za a yi masa aiki, amma Dr. Faruk ya ce a shiga da shi kawai, ganin ciwon har ya ci ƙarfinsa. Bayan an yi aikin cikin nasara, lokacin da Alhaji Ibrahim ya dawo, ya tafi domin biyan kuɗin aikin. Dr. Faruk ne ya yi tsaye ya ce ba zai karɓi ko ƙwandala ba, shi ya yi masa ne don Allah. Kallonsa Alhaji Ibrahim ya cikin kulawa da so tare da faɗin, "Yi haƙuri Dr. Faruk mana, ka zama jarumi." Kafin ya dubi Alhaji Hassan cikin mamaki yake faɗa, "Daman Dr. Faruk yaronka ne?" "Eh, ayya Allah sarki, ai na ɗan daɗe da saninsa, sai dai rashin sani." A nan Alhaji Ibrahim ya ba su labarin yadda ya san Dr. Faruk. Sai yanzu ya Faruk ya ɗauko kansa, ya dubi Alhaji Ibrahim da kyau, tabbas sai a yanzu ya gane shi. Alhaji Hussein ya kalli Faruk yake faɗa masa komai dalilin zuwansu. Tare da faɗin, Alhaji Ibrahim shine mahaifin Aishat, ya nuna masa mahaifiyarta da ‘'yan uwanta duka. Haba, wani farin ciki ne marar misaltuwa lulluɓe ya Faruk. Kusan ya fi kowa murna da jin daɗin wannan labari. Kallon Shatu yake yi ya kalli Alhaji Ibrahim. Allah sarki, dama shine mahaifinta, rashin sani domin zuwa yau ya yi kusan shekaru 1 da saninsa. Aishat kam gaba ɗaya kalaman ya Faruk sun gama kashe mata jiki, wani so da ƙaunarsa take ji suna bijiro mata. A nan dai suka ci gaba da hira da tattauna al'amuransu. Hajiya Asiya da Umma sai hira suke yi kamar sun daɗe a tare. Kiran sallar la'asar da suka ji ya saka su tashi gaba ɗaya don tafiya masallaci. Bayan sun dawo suka yi shirin tafiya gida. A yanzu Dr. Faruk kunyar Alhaji Ibrahim yake ji sosai. Shi kanshi Alhaji Ibrahim yana ƙaunar Dr. Faruk har cikin ransa. Fitowa suka yi gaba ɗaya duka domin yi musu rakiya. Umma kamji take kamar su bar mata Shatu. Dr. Faruk kuwa sai satan kallon Shatu yake ta gefen ido, ganin yadda ta sake canja masa lokaci ɗaya. Kafin su tafi, mahaifin Shatu Alhaji Ibrahim yake faɗa musu Alhaji Hassan next week za su tafi ƙauyen Shuni domin ganin Malam Habu wanda ya riƙe ta. Lallai ya dace. Insha Allah wannan tafiya tare da mu za a yi ta, in ji Alhaji Hassan mahaifin ya Faruk. Ya Faruk ya ji daɗi haka ƙwarai a cikin ransa domin ba za a bar shi a baya ba. Yana ji yana gani haka suka tafi, yana ji kamar ya jawo Aishat ɗin shi ya hana ta tafiya. Sai a yanzu ya samu nutsuwa sosai sanin inda Shatunsa ke a zaune. Aishat ce tare da Husna a kicin domin a yau sun hutar da momin su shiga kicin ɗin su ke aikin. Bayan sun kammala haɗa komai ne suka fito daga ciki, kujerun da ke bakin kicin ɗin suka zauna. Kallon ta Husna tai tana murmushi, ganin kallon yayi yawa ne ya sa Shatu ɗan hararta tare da faɗin, "Lafiya, kin wani saka ni a gaba kina kallo na kamar yau kika san ni?"
Dariya Husna ta yi kafin ta ce, "A'a, sai dai wani sabon sauyi da na gani a gurinki, domin ina lura da ke tun da muka dawo nake ganin ki cikin farin ciki da walwala. Ashe dama duk yanayinki da nake gani ba daidai ba ne? Ashe ciwon so ne? Gaskiya sista, ban ga laifinki ba, domin Dr. Faruk abin so ne. Handsome ne sosai, irin masu class na ƙarshe. Gaskiya ba ƙaramin so yake miki ba. Ki duba fa, gaba ɗaya lokacin da ya ganki ruɗewa yayi, ya kasa yin controlling ɗin kansa saboda son ki." Murmushi Shatu ta yi jin yadda Husna ke yaba gwarzon zuciyarta Faruk. Ji take kamar kar ta daina wasa gwarzon nata. Haka Husnan ta ci gaba da labarin Dr. Faruk. Shatu kam kasa magana ta a lokacin, sai kunya take ji. Bayan sun gama, wanka suka yi gaba ɗaya suka shirya cikin wata atamfa Holland mai kyau. Suna a cikin ɗaki suka ji an shigo ciki da gudu ana faɗin, "'Yar uwa, 'yar uwa, kina ina? I'm missing you." Kafin Shatu ta jiyo ta ji an wani maƙalƙale ta. Ko da take jiyowa, Hafsat ta gani a tsaye tana kallon ta. Cikin jin daɗi Shatu ta riƙe ta tare da faɗin, "Me too Hafsat, ni ma na yi missing ɗinki." Dariya suka yi gaba ɗaya kafin Shatu ta dubi Husna ta ce, "Kin ga wannan? Friend ɗina ce sosai, school ɗinmu ɗaya, sunanta Hafsat." "Allah sarki sis, sannu da zuwa," Husna ta ce da Hafsat. Nan da nan suka saba, sai hira suke suna dariya. Shatu ce ta dubi Hafsat cikin mamaki tare da faɗin, "Ya aka kika san ina nan?" Dariya Hafsat ta yi kafin ta ce, "Kwana biyu na je ki shiru baki zo school ba, shi yasa a yau na zo domin jin lafiya. Ko da na tafi, Umma ke faɗa min baki nan, a nan take faɗa min komai cewa a yanzu kin dawo gida, shi ne ta yi min kwatance. Ko da na tambayi direban mu ya ce ya san gidan, to kin je da abin yake." Kafin Hafsat ta sake kallon Shatu tare da faɗin, "Gaskiya Aisha kina da zurfin ciki sosai, duk a yanda na ɗauke ki, amma har ki ɓoye mini wani abu." Ba komai. Ni a yau sai su mama sun ji wannan albishir ɗin. Sannan ina taya ki murna sosai na ganin iyayenki da kika yi, domin Umma na bani labarin ki har kuka sai da na yi. Haka dai suka ci gaba da hira kafin su tafi su ɗauko abinci su ci. Hafsat kusan yini suka yi suna hira, sallah kaɗai ke ta da su. Sai da yamma suka yi sallama da Hafsat, Hajiya Asiya ta haɗa ma Hafsat kayan kwalliya masu kyau da tsada, haɗi da turaruka, domin Hajiya Asiya jin Hafsat take sosai ganin yadda take ƙaunar gudan jinin nata Shatu. A yau ne iyayen Shatu da 'yan uwanta za su tafi ƙauyen Shuni. Alhaji Ibrahim ya sanar da Alhaji Hassan a yau ne za su yi tafiyar. Alhaji Hassan ne ya ce, "Ga mu nan mu ma muna kan hanyar zuwa." Bayan sun haɗu ne mota uku suka yi domin zuwa ƙauyen Shuni. Cikinsu kuwa har da Yaya Faruk domin tafiya ganin ƙauyen da masoyiyarsa ta yi rayuwa. Ba su tsaya ba da lokaci ba suka ɗauki hanya zuwa garin ƙauyen Shuni. Shatu kam ta fi kowa murna. Mariya da malam masoyanta ta yi missing ɗinsu. Gashi a yanzu za ta tafi da gansu da kyakkyawan albishir. Misalin 12 na rana suka isa garin ƙauyen Shuni. Ganin irin motocin da suka shigo cikin ƙauyen ya saka mutanen ƙauyen bin su da kallo, wasu har gudu suke yi domin ba wa ‘yan uwansu labari. Wasu da yawa kai tsaye gurin mai gari suke nufa, saboda sun san ba wanda ke irin waɗannan bakin a duk ƙauyen sai mai gari. Shatu da ke cikin mota bin ƙauyen take da kallo, ba abin da ya sauya, komai da ta sani yana a yanda yake. Motar su ce a gaba, Mudi direban mahaifinta shi ke jan motar. Ita ke gwada masa hanyar da zai bi. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Malam Habu. Wani yaro ne ya zo wucewa, kiransa Alhaji Ibrahim ya kafin ya ce ya shiga ciki ya yi musu sallama da malam. Da gudunsa yaron ya shiga, ba a jima ba yaron ya dawo tare da faɗin yana fitowa. Malam Habu ya fito, ganin bai ga kowa ba, ya sa shi duba ko'ina, idanuwansa suka sauka akan motocin da ya gani a gabansa. Bin motocin ya yi da kallo, saboda babu wanda ya fito. Shatu ce ta buɗe murfin motar ta fito. Jin an buɗe motar ya sa Malam Habu mayar da hankalinsa a gun. Ƙura ma Shatu idanu ya yi, domin gani yake idanunsa kamar suna son nuna masa ƙarya ne. "Kai, wannan Shatu ce," Malam ya faɗa cikin ransa, domin ko ina Shatu ta shiga ba za ta ɓace masa ba. Da sauri Malam Habu ya isa gunta yana faɗin, "Shatu, Shatu na ce, da rabon zan sake ganin ki. Allah sarki Shatu, kina ina? A kullum addu'a nake Allah ya tsare min ki a duk inda kike. Allah ya amshi addu'ata. Allah na gode maka." Cikin jin daɗi da hawayen farin ciki Shatu ta isa gunsa. A lokacin kowa ya fito daga cikin motarsa. Kowa ya yaba ƙaunar da ke tsakanin Malam da Shatu, domin duk abin da ya faru akan idanunsu ne. Ganin manyan mutanen da suka fito ya sa Malam tambayar Shatu. Ɗan murmushi Shatu ta yi, ganin yadda Malam ya ruɗe kafin ta ce, "A tare muke da su." Cikin mutunci da karrama Malam Habu ya yi musu iso cikin gidansa. Babban shimfiɗa Malam Habu ya yi musu, gaba ɗaya suka shiga daga ciki. Bayan sun zauna, ruwan tulu Malam Habu ya ɗebo musu masu sanyi.
Kafin ya kalli Shatu ya ce, waɗannan fa Shatu, bayan Allah da suka taimake ki ne? Murmushi Shatu ta yi kafin ta ce, addu'ar da kake min ce a kullum Allah ya amsa. Waɗannan da kake ganin iyayena ne da ‘'yan uwana, Allah ya haɗa ni da su. Tabbas kamar yadda kake faɗa, ni halattacciyar ‘ya ce. Kallon ta malam yake domin ya sake tabbatar da gaskiyar abin da take faɗa. Malam da ke zaune ƙwala wa Gwaggo kiraye tare da Zara, gaba ɗaya suka fito. Gaida baƙin suka yi kafin su sami gefen guri su zauna. Ganin Gwaggo sai da gaban Shatu ya faɗi. Kallon Gwaggo malam ya yi tare da nuna mata Shatu kafin ya ce, kin ga hukuncin Ubangiji, Shatu na a raye. Wani tsalle Gwaggo ta haɗi da dafe ƙirji cikin tsoro da al'ajabi. Kuka ne ta fashe da shi ta nufo gun Shatu tana kuka tare da faɗin, ki yafe min Shatu, duk abin da na yi miki ni ce silar fitarki a cikin gidan nan Shatu. Duk tashin ki baki waje wani daɗi a zamana da ke ba, na wahalar da ke, na yi miki horon yunwa, na yi miki, na yi miki. Haka Gwaggo ta ci gaba da kuka tare da faɗin, ki yafe min Shatu, sharrin shaiɗan ne. Ita Shatu kuka take yi, Gwaggon da ta sani a da, amma yanzu duk ta lalace kamar ba ita ba. Malam Habu ne ya dakatar da ita kafin ya ce, ita alkhairi ne ya fitar da ita, idan har maganar da take faɗa min a yanzu gaskiya ne. Shatu malam ya kalla kafin ya ce, me ya shaidar ki akan haka? Kin ji Shatu? A nan Shatu ta bashi labarin komai har zuwa yanzu. Haka shi ma Alhaji Hassan ya bada labarin zaman da Shatu ta yi gidansa har zuwa kan Alhaji Usman, mahaifin Saifullahi, da duk ƙaddarar da ya raba ta da iyayenta, komai ba abin da suka ɓoye masa. Tabbas Malam Habu ya yarda da maganganunsu idan ya duba zuwa ga shekarun da suka ɗauka da kuma kwanan watan da aka tsinci Shatu, ya zo daidai da bayaninsu. Hamdala malam ya yi kafin ya mayar da hankalinsa kan waɗanda aka ce su ne iyayen Shatu. Lallai haƙiƙa ba sai an tambaya ba, ga kamannin Shatu nan zane a fuskar su. Gwaggon zare idanu ta shiga yi, lallai wannan babban darasi ne gare ta. Tabbas ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne, domin duk wani ɗa da zaka ji ko zaka gani a duniya da amfaninsa kuma da ranarsa. Domin idan ka ga mutum baka san baiwa ko ni'imar da ke tare da shi ba. Kar ka ɗauka kuɗi ko ɗaukaka shine abin dubawa a jikin mutum. A'a, kai dai ka nemi alkhairi da ke a tare da shi, domin za ka so mutum ɗan kuɗinsa ya zama kuɗin nasa ba za su yi maka amfani ba.
Za ka so mutum don ɗaukakarsa ya zama ɗaukakar tasa ba za ta yi maka amfani ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.